Bismillahir Rahmanir Rahim. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammadin wa ajil faraja. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. A karatun da ya gabata mun fara magana akan cewa a matsayinmu na waɗanda muke jiran Imam alaihi salatu wassalam, akwai wasu haƙoƙi, akwai wasu abubuwa da ba makawa wajibi ne mu san su, mu yi aiki da su, domin ya zama da cewa mun sauƙi abubuwan da suka hau kanmu a gaba ga Allah Maɗaukakin Sarki. Wadda mun fara magana akan cewa yana daga cikin abubuwan da ya wajaba mu sani shine menene haƙoƙin Imam alaihi salatu wassalam da ke kanmu, ta yadda in mun sauke waɗannan haƙoƙin zai zama na cewa ranar gobe kiyama ba mu cikin matsala. Wa iyazu billahi, wanda in ba mu sauke su ba to la'alla za mu iya faɗawa cikin abun da ba a fata. Wanda yana daga cikin abubuwan da ya kamata mu sani cewa Imam alaihi salatu wassalam yana da haƙoƙi a kanmu da yawan gaske. Ko mu ce a imma alaihi salatu wassalam gaba ɗaya suna da haƙoƙi a kanmu da yawan gaske. Ko mu ce ma'asumai 14 nan suna da haƙoƙi a kanmu masu yawan gaske. Amma a matsayinmu na wanda muke wannan lokaci, imamin zamaninmu shine Imamul Mahdi alaihi salatu wassalam, to za mu yi magana ne a kansa, magana mai ma'ana maganan mu zai keɓance shi. Don haka kenan za mu yi magana ne akan haƙƙinsa da ke kanmu. Haƙƙi na farko da ya kamata mu sani na Imam alaihi salatu wassalam da yake kanmu shine mu sani cewa ita wannan duniyan baki ɗayanta, kaun sama da ƙasa da abun da yake cikin sama da ƙasa da abun da ke tsakanin sama da ƙasa, Allah bai halicce shi ba sai dan waɗannan mutanen. Kaga kenan wannan haƙƙi ne mai girman gaske da ya kamata mu sani. Kenan in muna so mu dunkule abun mu taƙaice mu fito da shi fili, shine samuwanmu ya samu ne ta dalilin waɗannan mutanen, ba dan su ba da mu ba mu samu ba asla. Zamu ga wannan haƙƙi ne mai girman gaske da ya kamata ya zama da cewa mun mai da hankali mun yi abun da ya hau kanmu. Saboda mene? Samuwanmu ma Allah ya halicce mu ne domin waɗannan mutanen, albarkacin waɗannan mutanen, saboda soyayyen waɗannan mutanen, waɗanda su ne manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi da iyalan gidansa. Za mu ga kenan imamin zamaninmu yana da haƙƙi mai girman gaske a kanmu, wadda shine haƙƙin samuwa, wadda samuwanmu ya samu ne ta dalilinsu. Da haka in ko ya zama haka, wadda la'alla wani zai iya cewa to yau ya fara jin wannan magana, eh ba matsala ba ne. Wadda wannan maganan a yau a mafiya yawancin lokuta, ko kuma in ce muna mururi da shi, muna yawan karanta wannan maganan da yawan gaske a cikin addu'o'inmu. Wadda in mutum ya koma addu'a shahararriya sananniya, ita ce hadithul kisa, wadda hadithul kisa yana daga cikin addu'o'in da muke yawan karantawa a cikin majalis ɗinmu saboda muhimmancinsa da kuma falalolinsa. Wadda a cikin wannan hadithul kisa ɗin akwai faƙara ɗin da wannan addu'a yake cewa faqala Allahu azza wa jal, Allah madaukakin sarki sai yake cewa, wadda kisan sananniya ne, wadda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi ya sanya, ya shiga bargo, ya sanya waɗannan mutane huɗu a cikin bargo da shi suka zama biyar. Sai ya zama na cewa Allah madaukakin sarki a wannan lokacin ya saukar da ayan ayatul tathhir, inna ma yuridu Allahu li yudhhiba ankum ar-rijsa ahlal bait wa yutahhirakum tatheera. Dan haka a wannan lokaci wannan aya ta sauka. Dan haka kissan kisa sananne ne a duniyar musulunci. Da haka a lokacin da wannan abu ya faru, Allah madaukakin sarki yake cewa qala Allahu azza wa jal ya mala'ikati, Allah madaukakin sarki yake cewa ya ku mala'ikuna, wa ya sukkana samawati, ya ku waɗanda kuke zaune a sammaina. Saurara muji ga muhalli shahidin. Inni ma khalaqtu sama'an mabniya, lalle ban halicci wata sama wacce take ginanniya ba. Waɗannan sama da muke gani ginanne, Allah madaukakin sarki bai halicce shi ba sai face wala aradan madhiya, wadda mun saba karanta waɗannan, wala qamaran muniran, wala shamsan mudhi'an, wala falakan yadur, wanda mun sani kamar yadda muka sani wata tana juyawa ne a majar ɗinta, wala baharan yajri, ba ban halicci kogi yana gudana ba, haka nan dai gashi nan saboda kar mu tsawaita, wala fulkan yasri illa fi mahabbati ha'ula'il khamsa alladhina hum tahta al-kisa.
Allah maɗaukakin sarki bai halicci wannan duniya ba da muke gani, da sammai da ke gine, da ƙasa da aka kafa, da ruwa da ke gudu, da wata da ke juyawa, da wata da ke jujjuyawa, da rana da take haskawa, duka waɗannan Allah ya halicce su ne saboda waɗannan mutum biyar ɗin. To don haka kenan za mu ga cewa waɗannan mutum biyar ɗin suna da falala da daraja a kanmu, suna da girma da ɗaukaka wanda wujudinmu, samuwanmu an samar da mu ne saboda albarkacin waɗannan. Kuma kamar yadda muka sani, imtidadin waɗannan ne Maulana Sahibul Asr wa Zaman alaihi salatu wassalam, shi yana daga cikin waɗanda suke ci gaba ne na waɗannan mutum biyar ɗin. Kamar yadda muka riga muka sani, malamai sun bayyana cewa waɗannan abubuwan sun sauka ne akan waɗannan aya da sauran falaloli da darajoji, ya sauka ne akan waɗannan biyar ɗin, amma kuma ya shafi waɗannan guda nawa ne suka rage, tunda muna da Imam Ali bin Abi Talib alaihi salam, Imam Hassan da Imam Hussein, muna da sauran tara waɗanda za su zo. Don haka wannan abubuwan gaba ɗaya ya shafi taran nan duka. Kenan yanzu Imamul Asr, Maulai Sahibul Asr wa Zaman, yana da wannan falala ɗin da daraja ɗin a kanmu. Na shine samuwanmu yana da alaƙa da shi, samuwanmu yana da irtibati da shi. Don haka wannan abu ne da ya kamata mu san shi, sannan kuma mu dinga shu'uri da shi ta yadda zai zama na cewa wannan ya taimake mu wurin sauke haƙƙinsa da ke kanmu. Saboda yanzu kamar yadda muka sani, baya yiwuwa ka gode wa mutum ba tare da ka san shi wane ne ba. Sannan kuma baya yiwuwa a ce maka misali wane ya ma kyauta, ka ba da tukuici ba tare da ka san kyautan ba, saboda la'alla tukuicin da zaka bayar ya gaza kiman kyautan da aka yi maka, ya zama na cewa kyautan da aka yi maka ya fi ƙarfin wannan tukuici da zaka bayar. Don haka kana da buƙatan sanin kyauta, sannan kuma sai ka san wani tukuici ya kamata ka miƙa. Wannan a rayuwarmu na yau da kullum kenan. To don haka muna da buƙatan mu san haƙƙoƙin Imam alaihi salatu wassalam a kanmu, ta yadda zai zama na cewa mu san ni'imomin da Allah ya yi mana saboda shi, ta yadda zai zama na cewa mun sauke haƙƙinsa da ke kanmu. Wannan muhalli na farko kenan. Sannan muhalli na biyu da za mu yi magana a kansa shine Imam alaihi salatu wassalam. Kamar yadda muka sani, waɗannan a'imma alaihi salatu wassalam su ne hujjan Allah a doron ƙasa. Tun daga kan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi a lokacinsa har zuwa Imamu Ali har zuwa Imamul Mahdi alaihi salatu wassalam, su ne hujjan Allah a doron ƙasa. Sannan malamai sun tabbatar mana cewa dukkan wani abu da zai zo daga wurin Allah, Allah maɗaukakin sarki yana sanya shi ne ta dalilinsu, ta hanyarsu. Kamar yadda malamai suke abbarawa, su ne wasitatul faidil ilahi. Bi ma'ana duk wani ni'ima da falala da Allah maɗaukakin sarki zai yi wa bayinsa yana zuwa ne ta hanyar waɗannan mutanen. A kowane zamani, imamin wannan zamanin shine hanya da Allah maɗaukakin sarki ya sanya domin saukar da rahama da ɗauke azaba akan waɗannan mutane ɗin. Shi yasa za mu ga a cikin ruwayoyi a'immatu ahlul bait alaihi salam sun bayyana mana cewa ba dan su ba, ba dan samuwan hujjan Allah a doron ƙasa ba, lasakhatil ardu bi ahliha, da ƙasa ta rifta da mutanenta, da wannan duniya ɗin, wannan kaun ɗin ba za ta wanzu ba. Don haka wanzuwan wannan duniya ɗin ta wanzu ne sakamakon samuwan hujjan Allah a doron ƙasa. Kenan yanzu mun fahimci cewa samuwanmu yana da alaƙa da waɗannan. To sannan baya ga haka, wanzuwanmu da ci gaba da rayuwanmu a wannan duniya da ci gaba da amfana da ni'imomin da Allah maɗaukakin sarki ya yi mana a wannan duniyan yana da alaƙa da waɗannan mutanen. Bil hasali a wannan zamanin yana da alaƙa kai tsaye da Imamul Hujja salamullahi alaihi wa ajjalallahu ta'ala farajahu sharif. To tunda ko haka ne, samuwanmu da wanzuwanmu yana da alaƙa da shi, Allah maɗaukakin sarki ya ga dama ya sanya haka. To don haka yana da kyau mu mai da hankali, mu dinga shu'uri da wannan al'amari din ta yadda zai zama na cewa mun yi abun da ya hau kanmu, mun sauke nauyin da Allah maɗaukakin sarki ya ɗora mana. Sannan kamar yadda muka sani, akwai waɗanda suke, ban san da me zan kira su ba, waɗanda su ba su san wane ne manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi, bare kuma maganan iyalan gidansa. Ba su san kima da daraja na manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi ba, bare kima da daraja na iyalan gidansa.
Ba su san yadda Allah Maɗaukakin sarki ya ɗauki manzonsa ba, bare su san yadda Allah Maɗaukakin sarki ya ɗauki iyalan gidan manzonsa, hujjojin Allah a doron ƙasa. Shi yasa za mu ga cewa har mutum zai iya tajarru'i, ya yi jur'a har ya buɗi baki ya ce iyayen manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi suna wuta, wa iyadu billahi. Ko kuma ya ce a'a, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wannan duniyan ba an halicce ta ba ne dan shi. Sannan kuma wani ma ya ce baya son taimakonsa. Za mu ga abubuwa ne da kana jin wannan maganan ka san cewa mai maganan nan bai san wane ne manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi ba, bai san wane ne iya su wane ne iyalan gidan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi ba, bai san matsayin su a wurin Allah madaukakin sarki ba. Wadda ayoyin da suke karantawa sunansa laqalaqatu lisan, ba sa fahimta. Ta yadda za mu ga cewa Allah madaukakin sarki yana gaya mana a haƙƙin manzansa, wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda. Da sannu Allah madaukakin sarki zai yi ta baka har sai ka yarda. Kamar yadda muka sani a ɗabi'a bawa shi yake wani aiki domin ya yardar da Allah madaukakin sarki. Amma azama da girma na manzo sallallahu alaihi wa alihi, Allah ne zai yi abu domin ya yardar da manzonsa. Ta yaya zaka sawwara wannan, yaya matsayinsa yake a wurin Allah madaukakin sarki? Har kana da bakin da zaka ce baka neman taimakonsa, saboda jahilci da rashin sanin cewa hatta ruwan sama ana sauko da shi ne albarkacinsu. Tsirai da ke fitowa a ƙasa yana fitowa ne albarkacinsu. Ba don samuwansu ba, da ba ka ba labarinka ba inda kake zaune, wannan duniyar ma gaba ɗaya ba ta. Don haka shi yasa mu a wurinmu yadda muka ɗauki manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi da yadda muke ganin sa da yadda Allah madaukakin sarki ya bayyana shi, muka fahimci wane ne manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi a cikin ayoyin Alƙur'ani, to ya fi ƙarfin waɗannan duka. Balma ba mu isa mu san wane ne shi a hakikaninsa ba, sai dai mu san abun da muka sani gwargwadon ɗaƙanmu, gwargwadon ikonmu, gwargwadon abun da za mu iya. Muna fata Allah madaukakin sarki ya datar da mu, ya kuma ba mu ikon sanin haƙƙoƙin da ke kanmu na imamin zamaninmu da kuma sauke waɗannan haƙƙoƙi ɗin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.